بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan safiya a ofishin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna da ke dab da masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris da kafawa shekaru fiye da 42 da suka gabata. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, sauran malaman sunna da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kira ma kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a kullum Allah ya masa taimako, ya taimaki dukkan masu taimakawa wannan musulunci a mataki na ƙasa da jihohi da matakai na ƙananan hukumomi da sauran ressa, masu taimakawa da ilimi, masu wa'azi da koyarwa da limanci da karantarwa, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da hikima da basira da shawarwari. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Bayan wannan, muna addu'a ga marubucin wannan tafsiri, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Kullum muna wannan bayani, wasu na tambaya abinda muke nufi a nan shine tunda aka yi daular Uthmaniyya su sun yi tafsirai a wannan daula, amma bayan daular Uthmaniyya ba wani ɗan Najeriya da ya yi tafsirin Alƙur'ani sai a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi har zuwa rasuwarsa. Saboda haka in an yi dai daga baya aka yi ko kuma za a yi nan gaba, to abin da muke nufi da wannan kenan. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, kurakurai Allah shi gafarta masa. Kuma ya mun yi bayanin dalilin da ya sa ya rubuta wannan tafsiri, saboda dawo da hankulan al'umma zuwa ga ma'anonin ƙur'ani kamar yadda sunan tafsirin ya nuna. To bayan wannan ya jama'a, muna wannan tafsiri a cikin suratu Az-Zumar ko? Insha Allah ta'ala za mu tashi aya 16. Allah taimake mu. Mu je alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ذلك يخوف الله به عباده. يا عباد فاتقون.
To kamar yadda muka sani, yau muna 10 ga watan Ramadan 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 3 ga watan 5 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To inda muka karanta darasin da ya gabata, dab da ƙarshen wannan aya, Allah subhanahu wata'ala ya ce, Qul innal khasirina, Ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu hasara alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, hasarar kawunansu, suka yi hasarar iyalansu. Allah kiyaye mu. To ko a duniya mutum ya hasarar kansa, ya hasarar iyalansa, ai hasara ta kai hasara. Ba a ce ya rasa lafiya ba, ba a ce ya rasa kuɗi ba, ba a ce ya rasa kaza ba, amma ya yi hasarar kansa kuma ya yi hasarar iyalansa, bare da ranar tashi alkiyama. Allah subhanahu wata'ala ya ce ala, duk a saurara, zalika huwa al-khusranul mubin. Waccan hasara ta kiyama wallahi ita ce hasara bayyananniya a fili, la khasarata fauqaha, babu wata hasara sama da hasarar tashin alkiyama. Allah kiyaye mu da hasara duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan da suka yi hasara ɗin nan ranar kiyama, lahum min fawqihim zulal, suna da wata inuwa sama da su, amma minan nar. Allah kiyaye mu, inuwar wuta. Wa min tahtihim zulal, haka kuma ƙasa da su ma inuwar wuta ce. Zalika yukhawifu Allahu ibada bihi ibada, hakan nan Allah yake tsoratar da bayinsa da shi. Ai almu'minina su ne bayinsa muminai, su suke tsoronsa, liyattaquhu, don su ji tsoronsa, bima sami'u min halil kuffar, da abin da suka ji na halin kafirai ranar kiyama, fil akhirah, a lahira. Wa yadullu alaihi qawluhu, wannan kuma abin da muka faɗa, wannan faɗin Allah iya nuna hakan da ya ce min ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku ji tsoron, wato ku ji tsorona, ku kiyaye dokokina. Na'am.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى.
Na'am.
فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Allazina
أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
To waɗancan bayin Allah, wato Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana makomarsu, sai ya ce ga akasinsu, wallazi najtanabu ɗagut, waɗanda suka nisanci ɗagutu, ai ash-shaytana awil kahina, suka nisanci shaiɗan ko kuma boka. Allah kiyaye mu. Wance boka kowane irin suna ka bashi, in dai wato yana nuna ya san gaibin da bai zo ba, ko ya san gaibin da ya wuce, bayan kuma ba a gabansa aka yi ba, ba labari aka bashi ba, ya yi kulumboto ya ce ya san wannan abin, wannan shi ake cewa boka, ko da me ya yi amfani, ko da me ya yi amfani. Kuma wanda zai ce a je a nemo kaza, a nemo kaza, a kauce hanya a nemo wani abu, kayan sinadarin haɗin kayan bokanci, a ce ana magana da aljanu, za su ce kaza, za su ce kaza, wannan duka shine boka kenan. An ya buduha, suna nisantar su bauta wa shaidan ko boka, wa anabu ilallahi, kuma suka mai da al'amari zuwa ga Allah, to lahumul bushra. Allah ya sa mu ne suna da albishir bil jannati, da shiga aljanna. Saboda haka fa bashir ibad. To ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunda ka ji wannan bayani, to ka yi wa bayina albishir, wanda duk ya nisanci ɗahutu kuma ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, to ai masa albishir da shiga aljanna. Allah ya sa muna ciki. Alladhina yastami'una alqawla, sune waɗanda suke sauraron magana, fayattabi'una ahsana, kuma suna bin mafi kyan maganar.
Wa huwa ma fihi salahuhum, me ahsana wanda maganar a cikinta akwai al'amarin gyara tsakaninsu.
صلاحكم.
Salahukum, wato gyara tsakaninku. Qala ibn Abbas radiyallahu anhu, dan Abbas Abdullahi ya ce, huwa rajulu, shine mutumin da yasma'ul hasana wal qabiha, yaji kyakkyawar magana da mummuna, fa yatahaddathu bil hasan, sai yayi magana da kyakkyawar kawai, wato yayi hirar kyakkyawar, wa yakuffu anil qabihi, ya kame maganar mummunar magana, ba zai faɗa ba, ba zai yi labarinta ba. Fala ya tahaddathu bihi, ba zai ba da labarin wannan mummunar ba. Wakila an ce yasma'una alqur'ana, su ne masu sauraron qur'ani, wa aqwalar rasuli, da maganganun manzo sallallahu alaihi wasallama, fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyansa, ai muhkamahu, sai su bi muhkam, domin a ayoyin qur'ani akwai muhkamat, akwai mutashabihat. Sai su bi muhkamat din wanda da an karanta za a fahimci abin da Allah yake nufi, kuma za a fahimci wannan na hani ne ko na umarni ne ko labari ake bayarwa, to sai su bi wannan. Saboda haka ba sa ƙoƙarin neman mutashabihat. Fa ya'maluna bihi, tunda muhkam ne sai su yi aiki da shi, in na aiki ne, in na hani ne ma haka. Wakila an ce yasma'una azma wa tarkhisa, za su ji magana azma da rukhsa. Me azma? In Ramadan ya zo kowa ya azumi, a tafe ne, a zaman gida ne, kowa ya azumi, shine azma. Tarkhis shine an ba da dama ga wanda zai yi tafiyar da ta kai ƙasaru ya sha azumi, in ya sha bai yi laifi ba, shine Talkhis. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ya kasance mara lafiya a cikin ku ko kuma yana kan tafiya, fa iddatun, to ya kididdige abin da ya sha ya rama, min yawmin ukhar, min ayyamin ukhar, daga cikin kwanakin da suke na daban ba na Ramadan ba. Wannan yana nuna mana cewa rukusa aka yi, amma sai ya ce maka wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, amma ku yi azumin shi yafi in kun kasance kuna sani. Ya ce to waɗannan alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, su ne waɗanda aka ce an yi rangwame ka iya shan azumi a tafiya in ta cika sharuɗanta, sannan kuma ana so ka yi azumin, sai ce to shi azumin zai yi. To irin wannan kenan alladhina yattabi'una ahsana, bayan sun ji maganar wa yattabi'una ahsana.
يستمعون القول.
Na'am, fa ya'khuduna bil azmi duna rukhas, su ɗauki azma ɗin su bar rukhas. Allah ya ce ula'ika alladhina hadahumullah, waɗannan fa su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, wa ula'ika hum ulul albab, waɗannan su ne ma'abuta hankula, ashabul uqul, su ne masu hankula. Thumma zakara ta'ala bayanan li ahwali adadil madhkurin, wato da halayen kishiyoyin waɗanda aka ambata ɗin nan, ala tariqi al-ijmal, a hanya ta a zo da magana dunkulalliya, wa tasjilan alaihim bihirmani alhidaya, da kuma an rubuta musu haramcin shiriya, su kan banda su. Wa hum abadatu taghut, su ne masu bauta wa taghut, wa muttabi'u khutuwatihim, ko masu bin hanyoyin taghut din. Faqala, sai Allah maɗaukaki ya ce, na'am.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Muje, muje.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Sai ya ce afa man haƙƙa alaihi kalimatul azabi, yanzu wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa, wa hiya qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah Maɗaukaki li Iblis da ya ce wa
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Ya ce la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Lallai wannan kalma ta Allah ce da ya faɗa wa Iblis, ya ce wallahi sai na cika jahannama da kai da waɗanda suka bi ka gaba ɗaya. Wa ƙauluhu ta'ala laman tabi'aka minhum la'amla anna jahannama minkum ajma'in, wanda suka bi ka da kai da su zan cika jahannama gaba ɗaya. Allah kiyaye mu. Saboda haka ita jahannama cika za ta yi makil. Saboda me? Saboda ba gidan jin daɗi ba ne. Dama gidan jin daɗi a duniya shine gida katon gida, mutane kaɗan, kowa ya sake, iyalai da yara da baƙi da kowa, in ya zo gidan zai ga cewa gida wadatacce ne. To gidan jin daɗi kenan. Saboda haka aljanna ba cika za ta yi ba. Saboda me? Saboda faɗinta saman bakwai ƙasan bakwai. To kaga in aka ce faɗin aljanna saman bakwai ƙasan bakwai, to ina muka cika ƙasa nan ɗin ma tukuna ƙasan inda muke? To bare kuma ce bakwai ce ƙasan, saman ma bakwai ce, faɗin aljanna kenan. Sannan kuma in aka ce abu faɗinsa kaza, to tsawonsa ya fi. Ka duba ka gani, in kai mutum da tsawonka da faɗinka wanne ya fi? Tsawonka. Hanyar nan da muke bi da tsawonta da faɗinta wanne ya fi? Aha, bishiyoyin nan da faɗinsu da tsawonsu wanne ya fi? To tun da aka ce maka faɗin aljanna sama bakwai ƙasa bakwai, to kar ka tambayi tsawonta kuma, ba sai an faɗa ba. Ina fata an gane. To ina za ta cika? Ba inda za ta yi ta cika, saboda na Allah kaɗan ne. Wa qalilun min ibadiyya shakur, kaɗan ne masu godiya a cikin bayina. Allah sa muna cikin kaɗan ɗin. Sai ya ce afa anta tunqidhu man fi nar, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zaka iya tsamar da wanda yake cikin wuta? Jawabu sharɗi wa uqima fihi adh-dhahir maqam al-mudmar, wato afa anta tunqidhu man fi nar shine jawabin afa man haqqa alaihi kalimatul azabi. Afa anta tunqidhu man fi nar shine jawabin magana. Ina fata an gane. Kuma aka sanya zahiri matsayin mudmar. Afa anta, anta zahiri ne, damiri ne munfasili, saboda haka ba ce afa anta afa tunqizu man fi nar, wato ba kawo wannan ba. Wal ma'ana la taqdiru ala hidayatihi fatunqidhahu minan nar, baka da ikon shirye da kowa bare ma fatunqidha shine dalilin bare ma a ce ka tsere da shi daga wuta. Shiryar da mutum ba mai yi sai Allah. Allah subhanahu wata'ala baffa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da shi, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai faɗa ba saboda Allah bai yadda ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa manzo sallallahu alaihi wasallama
لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Sai ya ce masa innaka la tahdi man ahbabt, kai ba ka da ikon shiryar da wanda kake so da shirya, walakin Allah yahdi man yasha, amma Allah shine yake shiryar da wanda yake so da shirya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yadda ya iya, yana ji yana gani ya mutu. Wannan bawan Allah ya mutu akan kalmar bautar addinin iyaye da kakanni. Allah kiyaye mu. Saboda haka dangantaka, ni ne dan wane, jikan wane, alfahari da dangi, alfahari da dukiya, alfahari da ilimi, alfahari da mulki, duk baya ci.
ولا أنساب بينهم.
Saboda haka idan aka ce kai waye, ka ce ni ne wane, ba wai ni baba na go baba na kaza kaza. A'a, laysal fa me yake cewa wa laysal fata Man kana man walaysa al-fata man qala kana abi, lakin al-fata man qala ha ana za. Mutum ya ce baba na kaza, kakanninmu kaza. A kai din waye? Kawai shine magana. Idan kakanninka mutanen kirki, kai din ma haka, yawwa, to madalla, abu yayi kyau. Allah taimake mu. To ya ce me?
Lakin alladhina taqaw.
To sai dai waɗanda suka tsara dokokin Allah, ittaqaw rabbahum, suka tsara dokokin Allah Ubangiji, bi ana ba'uhu, suka bi Allah, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mamniyatun, suna da wasu soraye saman su ma soraye a gine, tajri min tahtiha al-anhar. Kaga gida akan gida ba wai abin zamani ne kwanan da aka fara ba. In ka duba a cikin Mukhtasar Khalil a babin ciniki, sai ya kawo maka za ka iya sai da iska akan iska, iska akan a'a. Misali, ka yi bene, ma'ana ka yi tsarin da za a iya ɗaura hawa biyu. Kuna ji? Duk ƙa'ida ta gini ka bi, za a ɗora hawa biyu ba matsala. Sai wani ya zo ya ce, yanzu wannan gini naka hawa biyu za ka yi bisa dukkan alama. Ya ce eh. Ya ce to abin da za a yi, ka sayar min hawan ƙarshen mana, tunda wanda ya yi niyyar hawa biyu ba ƙaramin aiki ya yi a ƙasa ba. Ya ce to ka sayar min hawan ƙarshen na biyun. Sai a auna hawan farkon, sai auna hawan farkon a ce to daga mita kaza zuwa mita kaza shine hawa na ɗaya. To daga nan iskar zuwa iskar sama nawa ka saya? Kuma ka san dai ba dama ka ɗora sai ya ɗora tukun, amma dai za a iya yin cinikin haka a jira lokacin ɗorawa. To ka san addinin musulunci addini ba ƙauyen addini ne ko ba gidaje ne? Na ci gaba ne. Yanzu ka je kaga gidaje sama akan sama, sama akan sama, to bare kuma a ce ka yi ɗakin ɗin wani zo ya sayi saman ya ɗora. Wannan abu mai sauƙi, ko a garin nan an fara, amma da ana yi ne, ci gaba ne. Saboda haka gini akan gini ba sabon abu ba ne a gun musulunci. Tajri min tahtiha al-anhar, korama na gudana a ƙarƙashin su. Amin tahtil ghurafi, ƙarƙashin wannan soraye, alfauqaniya wa tahtaniya, na sama da na ƙasa. Wa'ada Allah, wannan alkawari ne daga Allah, mansubun bi fi'lihi al-muqaddar, ay wa'ada Allah wa'adahu. Na'am, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alkawari, wa'adahu, da ya riga yayi alkawarin. Thumma daraba ta'ala mathalan li'imkani ijra'il anhar tahta ghurafil janna. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya buga misalai da yake nuna yiwuwar a samu korama a ƙarƙashin soraye a aljanna. Zai yiwu, gashi nan. Wa adamin nafi ibadati taghut, kuma yayi mana misali na rashin amfanin bautar ɗagutu, wa hilaliha bi sur'atin, da kuma lalacewar bautar ɗagutu bi sur'atin, da sauri. Idmahalla, ma'anansa abu ya narke a hankali a hankali a hankali har ya ƙare, shine idmihlal da larabci. An gane ko? In halla shay'u shay'an fa shay'a, kaman ka sa, me za mu ce, kankara ta daskare ta zama dutse, in aka jefi mutum sai an ji masa ciwo. Sun aka ajiye ta ta ɗau lokaci, sai ka zo ka samu ya ta zama ruwa duka gaba ɗaya lokaci guda. A shay'an fa shay'a. Ina fata an gane. Sai ya ce alam tara.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا.
Na'am.
ثم يجعله حطاما.
Na'am.
إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Alam tara, shin baka gani ba, ta'alam baka sani ba, anna Allah, cewa Allah, anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga sama, fasalakahu yanabi'a fil ardi, sai ya sanya shi wurin da yake bubbugowa a cikin ƙasa, bi haifi ya tulu mukthuhu, a inda zaman ruwan zai daɗe bai kare ba, a liyuntafa'a bihi, don a yi amfani da shi, wa yajri, kuma yayi gudu, ila mawadi'i zar'i wa saqi wa shurbi, ya je inda za a yi samu shuka ko a shayar, a ɗiba daga nan a kai can, wa shurbi, da kuma sha. Fahuwa mithlun, wannan misali ne ko matsalun li bayani ibadatillah, shine misali na bautar Allah shi kadai. Ma'ana bautar Allah ita shi kadai ruwa ne mai amfani da zai sauka a wuri mai kyau, kuma a ɗiba a kai wani wuri a yi amfani da shi, shine bautar Allah. Bautar wani Allah kuma ruwa ne da ya sauka a faƙo kan dutse, falalin dutse, da aka zuba ruwan, in an jima can ka zo wurin sai gaba komai. Ina ruwan da aka yi ya lalace, ya bi ƙasa can ya tafi.
تركه
Wato wannan ita ce bautar wani Allah, ba zai samu komai ba, kamar yadda ba za ka samu ruwan nan ba akan falalin dutse, haka mai bautar wani Allah bai samu komai ba. Allah kiyaye mu. To sai ya ce wa imkani jaryani anharil jannati tahta al-ghuraf, sannan kuma zai yiwu gudanar korama a aljanna ƙarƙashin waɗannan soraye, ko ba haka ba?
وإمكان جريان
Fayantafi'u biha ashabuha bi ghairi intiha'in, wanda suke za su amfana da wannan ruwa ba tare da karewa ba. Thumma yukhriju bihi zar'a, sannan Allah ya fidda shuka da wannan ruwa, mukhtalifan alwanuhu, shuka wacce launinta daban-daban. Iko sai Allah. Wani abin ya nuna shine zai yi kore, ya nuna kenan. Wani abin ya yi baki shine ya nuna kenan. Wani abin ya yi ja shine ya nuna. Ina fata an gane. Saboda haka kowanne mukhtalifan alwanuhu, launinsa daban-daban. Wa nufaddilu ba'dahu ala ba'din fil ukul, haka a wurin ci mun fifita sashe akan sashe. Yanzu da goriba da apple duk ba halittar Allah ba ne? To wanne ne ba shi da zaki a ciki? Akwai, kowanne yana da zaƙinsa, kowanne da zaƙinsa. To amma kai in aka ce ga apple ga goruba, ɗauki ɗaya, na tabbata za ka ɗauki apple ne, ko ba haka ba? Saboda haka, saboda ya fi daɗi. Yusqa bi ma'in wahid, amma duka gaba ɗaya ruwa iri ɗaya ke sha, da guna da kankana. Wallahi wata rana mun sayo kankana, ashe ɗaya guna ce. Wannan magana ba zan manta da ita ba, don abu ne wanda ban taɓa tsammanin zai faru ba. Aka zo aka yanka kankana aka raba, gunar ma aka yanyanka aka rarraba. Ba mai ganewa, mai sayarwa bai gane ba, mai saya bai gane ba, mai sha ma haka, sai da ya kai baki. Da aka sa a baki ba wadda ya iya haɗewa. Allah da ikonsa sai na ce a kai ta a zubar. Ashe ba a zubar ba, sai aka batta a tire ɗaya da mai kyan mai zaƙin da cin, aka batta a tire ɗaya a yanke, sun zama iri ɗaya, ba za ka iya sha ba. Ta bata wancan ɗin. Yusqa bi ma'in wahid, ana shayar da su da ruwa iri ɗaya, amma wani faddilu ba'dahu ala ba'din, ba'daha ala ba'din fil ukul, muna fifita sashe da sashe a wurin ci ko sha.
Wannan shine ikon Allah subhanahu wataala. Saboda haka launi ma daban-daban. Yanzu apple akwai ja, akwai kore. Haka ne? Dinya sai ta nuna take yin baki. Kafin dinya ta nuna koriya ce, ƴaƴan nake nufi. To saboda haka wannan shine iko. Thumma yahij, sannan ya bushe, yayi basu, sai ya bushe. Fatarahu musfarran, sai ya gan shi yayi fatsi. Thumma yaj'aluhu hutama, sannan ya sanya shi a ruguje. Misali, idan masara ka shuka ta yi yabanya, ka yi noma, ka sa taki, ka yi sa'a kuma ka tambayi masana ilimin noma, sun baka shawarar irin takin da za ka sa. Idan ka yi noma ka sa taki, ka yi mako 2 baka je gonar ba, ka koma kai kallon ikon Allah. In ka shiga baka so ka fita. To ka san da yake mu manoma mun fi sanin abin, amma malauma, to su malauma sai dai su ji karatun. Lauma kawai suka iya ba da. Wani ce wai kar a yi yunwa fa, na ce a gidan wa? A gidana da na yi noma Allah ya bani. An kaji za ce ana tsoron yunwa, kar a yi yunwa, kar a yi yunwa. Na ce eh to za a yi kam lallai a gidan wasu. Amma wanda Allah ya taimake shi ya yi noma, Allah ya taimake shi ya gyara, Allah ya taimake shi ya samu, ai wannan ya kama hanya ta kuɓuta daga yunwa da yardar Allah. To amma wanda aka yi ruwa ya zama ragon maza, wani tsuntsu ne in aka yi ruwa sai ya hau kan gado ya dinga cewa wai haƙorinsa yana ciwo, yana kukan ciwon haƙori. Da an gama noma komai ya fara dawowa gida, sai ya riƙe kwafaƙin, wai iya kwafa, iya damuwa cewa wai yanzu da na sani da na yi noma, da yanzu da nan da can da can da can duk nawa ne. Sai ta nuna gonakin mutane wai. To kaga wannan ragon maza ai ana yin wa'azi da shi da Hausa, ba wa'azi ba ne? Allah ya sauwaƙe. To sai ya ce maka ina ne fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutama, ay yaj'aluhu Allahu fattatan mudmahallan, ya sanya diddigegge mai gushewa kaɗan kaɗan. Wa kazalika ibadatu taghut, haka bautar wani Allah take. Laysa laha natija hamida, ba ta da sakamako abin godiya li ahliha ga masu yin bautar. Inna fi zalika, lalle cikin wannan la zikra, akwai wa'azantarwa, tazkiran tunatarwa, li ulil albab, ga ma'abuta hankula, yatafakkaruna biha fi ma yurshiduhum ila alkhairi, wanda za su tuna da shi, su tuna abin da zai shirye da su zuwa ga alkhairi, fa yatlubunahu, su nemi wannan alherin, wa ma yadurruhum min ad-dalali, abin da zai cutar da su kuma na bata, fa yajtanibunahu, su nisance shi. Allah taimake mu. To mu je.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afaman sharaha Allah sadrahu lil Islam, shin wanda Allah ya yalwata kirjinsa da karɓar musulunci, fahtada ya shirya, fa huwa ala nurin min rabbih, yana kan haske daga ubangijinsa, kaman ɗubi'a ala qalbihi, zai daidai da wanda aka yimke zuciyarsa. Dalla ala hadha fawailul lil qasiyati qulubuhum, to azaba ta tabbata, kalmar azaba ta tabbata ga waɗanda zukatansu busassu ne min zikirillah, daga ambaton Allah. Zuciya ta bushe, harshe ya bushe, ba ambaton Allah. An qabulil Qur'an, sun ƙi karɓan Qur'ani. Allah ya ce ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin bata a fili. Allah kiyaye mu. Na'am.
Allah.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allahu nazzala ahsanal hadis. Allah shine ya saukar da mafi kyan magana. Me mafi kyan magana? Kitaban, wani littafi ne, badala min ahsan. Ai qur'anan, littafin qur'ani ne, mutashabihan, da yake kama da juna, yushbihu ba'dahu ba'da, sashen sa yana kama da sashe, fin nuzumi, wurin tsari, wa ghairihi, da waninsa. Babu abin da ake cewa tanafurul huruf ko tanafurul kalimat ko rakakatul alfaz, duk waɗannan babu su. Aibi ne a cikin harkar rubutu waɗannan duka. Ka rubuta abu daidai, amma harafi kaza bai dace da wuri kaza ba, harafi kaza bai dace da wuri kaza ba. Saboda haka akwai abubuwa da za ka ce ka faɗe su, a faɗa maka sau ɗaya a ce ka faɗa, za ka sha wahala kafin ka faɗa. Amma ƙur'ani babu wannan, babu kalmar da mutum ba zai iya faɗa da sauri ba, sai dai ba koya masa ba. Amma a maganganun Larabawa akwai kalma ka ce wa qabru harbin bi makani qafrin wa qurba qabri harbin qabru. Faɗi in ji. Wa qabru harbin bi makani qafrin wa laysa qurba qabri harbin qabru. Ko sau 10 na faɗa ba za ka iya ba. Wa qabru harbin, kaga kabarin Harbu sunan mutum ne, bi makanin qafrin, yana wuri fako, wa laysa qurba qabri harbin qabru, babu wani kabari kusa da kabarin Harbu. To wannan ina za ka samu irin wannan wahala a Ƙur'ani? Babu. Saboda me? Walaƙar yassarna alƙur'ana lidhikr. Haƙiƙa mun sauƙaƙe ƙur'anin nan don wa'azi. Wa zai wa'azantu? Ina mai wa'azantuwa? Ga mu ya Allah, Allah taimake mu wa'azantu. Sai ya ce me? Ya ce masaniya. Shi wannan ƙur'ani ana maimaita, sunniya fihi alwa'd wal wa'idu wa ghairuhuma, ana maimaita wa'idu, ana waiwaita wa'adu. Za a faro maka kissa tun daga suratul Fatiha zuwa Bakara, Ali Imran, za a yi ta yi maka wani lokaci a yi maka dalla dalla a kissar kaza, wani lokaci a zo a yi maka summarizing kawai a wuce. Idan ƙur'ani bai tafi da irin wannan usulubi ba, zai gajiyar, zai gimshi mai karanta shi. Amma baka taɓa karatun ƙur'ani ka ji, sai dai ko murya ka ta gaji ko ka ji barci ko kaza, amma dai baka ce gaskiya ni ya ishe ni haka ba. Musamman a ce kana ɗan sanin abin da kake faɗa. Kuma shi ƙur'ani ya fi daɗi in wani yana yi maka. Eh, Allah taimake mu. To saboda haka wannan ƙur'ani an maimaita wa'adu da wa'idu a cikinsa. Ta kashe irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Zukatan waɗanda wato suke jin tsoron ubangijinsu ta kashe irru, suna makyarketa, tarta ido inda zikiri wa'idihi, a lokacin da aka ambaci narkon azaba sai ka ga zukatan masu tsoron Allah suna makyarketa, wato har abin ya fito jikinsu a gane. An gane ko? Ya ce thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Amma sannan daga baya, bayan zukata sun yi makyarketa, sa'annan fatar jikinsu da zukatansu ɗin su yi taushi, sun ji ambaton Allah. A inda zikiri wa'adihi, a lokacin da aka ambaci aljanna da yadda take, da yadda za a samu wurin zama, da yadda za a rayu a aljanna, sai ka ji mutum ya nutsu, ya ji daɗi.
Allah ya kai mu aljanna. Zalika, wancan bayani na wannan littafi da aka yi, hudallahi, shiryar Allah ce, ya hadi bihi man yasha. Allah yana shirya da wanda yake so da shirya da shi. Allah shirya da mu. Wa man yudlilillahu, wanda kuma Allah ya batar da shi, fa malahu min had, ba shi da mai shiryarwa. To mu je.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawm al-qiyama, shin wanda yake jin tsoron wato mummunar azaba ranar kiyama, ai ashaddahu, mafi tsananin azaba, bi an yulqa fin nari, yana tsoron a jefa shi a wuta, magalulatun yadahu, hannunsa a kukume duka biyu, ila unuqihi, zuwa wuyansa an kukume shi. Afaman huwa aminun kaman huwa aminun, zai zama kaman da yake amince, minhu yadkhulu ko yadkhulu bi dukhulil jannati, da shiga aljanna. Wa qila lil zalimina, Allah ya ce aka ce wa azzalimai, su ne kafirai, zuqu ma kuntum taksibun, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna tsorura, ai jaza'ahu, ku ɗanɗani sakamakon mugun aikinku na duniya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambayoyi? Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, mun saurari tafsiri daga bakin Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman, wanda yake gabatarwa daga nan wato headquarter ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Sakatariya, wanda alhamdulillahi yanzu za mu saurari tambayoyi kamar yadda aka tsara cewa yau in Allah da za a ci gaba da karanto tambayoyi. Don haka tambaya ta farko na cewa, malam, menene hukuncin matar da ta yi tafiya na tsawon watanni 3, bayan ta dawo sai mijin ya sake ta? Shin za ta yi idda ne ko kuma wata 3 da ta yi ba ta tare da mijin ya isar mata idda?
To, na farko tukunna, ba a yin idda sai an yi saki. Saboda haka wata 3 da ta yi bai isar mata yin idda ba, kuma dama ba asali wata 3 shine idda ba, amma ƙur'i 3, tsarki 3 ko kuma masu ƙaurin jini 3 shine idda. Amma wannan magana akwai bayanai na malamai da ya kamata mu ƙara bayani a kansa. Malamai sun yi saɓani fil mar'ati ya bulughuha wafatu zawjiha aw talaquhu, matar da mijinta ya sake ta, kaga ya riga ya sake ta ko, amma ba ta nan, ba ta tare da shi, ko mutuwarsa ta iske ta ko kuma sakin ta ya iske ta, wato ya sake ta. Qala ta'ifatun, wasu malamai suka ce al'iddatu fi talaqi wal wafati min yawmi yamutu aw yutalliqu. Idda ta takaba kenan ko kuma idda ta saki, to ana tabbatar da ita ne daga ranar da ya sake, ba ranar da labari ya iske ta ba. Allah sa kuna ganewa. Misali, mutum ya saki matarsa 1 ga wata, ko ya mutu 1 ga wata, ba ta samu labari ba sai 20 ga wata. Wai daga 20 ga wata za ta fara idda ta takaba ko ta saki, ko daga ranar da ya sake ta? To daga ranar da labari ya iske ta, daga ranar da ya mutu in mutuwa ce, za a fara kirgowa, ba ranar ta iske labari iske ta ba. Haka in saki ne, daga ranar da ya sake ta za a fara labari. Saboda haka da a ce ma da ya sake ta ita bata ji ba sai da ta yi tsarki uku, kaga ya riga ya sake ta ko? Ba wancan ba kamar wancan da aka faɗa ba. Ya riga ya sake ta, ta yi tsarki uku, sai da ta gama tsarki uku ce ai mijinki ya sake ki baki sani ba, to ta gama idda. Ina fata an gane wannan. Saboda haka wannan kauli shine kaulin Ibn Umar, shine kaulin Ibn Mas'ud, shine kaulin dan Abbas. Wa bihi qala Masruqun wa Ata'u wa jama'atun min at-tabi'in, da sauran jama'a na tabi'una. Wa ilayhi dhahaba Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa wa Abu Ubaida wa Thawri wa ashabur ra'ayi wa Ibn al-Munzir. Wannan ita ce fahimtar su akan wannan. Wal qawlu thani, magana ta biyu kuwa, huwa anna iddataha min yawmi yablughuha al-khabar. Suka ce iddata daga ranar da labari ya iske ta, ba ranar da aka yi sakin ba. An gane ko? Warwi hadha al-qawlu an Ali, an ruwaito wannan magana daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wa bihi qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri da wannan ya tafi, wa Qatada da Imam Qatada, wa Ata'u da Ata'u. Wa qala Sa'id ibn al-Musayyab, Ibn Musayyab yayi tafsili shi kuma ya ce, wa Umar ibn Abdul Aziz, haka Umar ibn Abdul Aziz suka ce in qamat bayyinatum fa iddatuha min yawmi mata aw talaqa. Idan ya saka shaida da ya sake ta ko aka ya mutu aka tabbatar da ga shaidu, to za a yi amfani da yawma mata aw talaqa. Wa illam taqum bayyinatum fa min yawmi ya'tiha al-khabar. Idan kuma ba shaidu, to daga ranar da labari ya iske ta, daga ranar za a fara girge. Wasahihu al-awwalu, magana ingantacciya ita ce ta farko. Kuma wannan magana ya zo a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, wato tafsirin Imam al-Qurtubi ya yi wannan bayani. Muna fata mai tambayar ya gamsu. Na'am.
To sai tambayar da take biye suna cewa, malam, an ce idan mutum ya rasa juma'a uku za a diga masa baki a zuciyarsa. To in haka ne, a halin yanzu mun rasa juma'a biyu, saura ɗaya ke.
Allah kiyaye mu.
Malam, to menene mafita?
Allah, to Allah ya fitar da mu. Ai ba wanda ya san mafitar sai Allah. Allah ya fitar da mu kar mu ukun. Amma kuma ala kulli halin, wancan hadisi abin da yake nufi, wallahu ta'ala a'lam, shine wanda ya bar juma'a uku tahawunan wa amdan, ya bar juma'a uku don walakanta juma'ar, bai damu da ita ba, da kuma ganganci. Saboda sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man taraka thalatha juma'in tahawunan, wanda ya bar juma'a uku don walakanta juma'a, baba Allahu ala qalbihi, Allah zai yimki a zuciyarsa, za a kulle zuciyarsa. Saboda haka yanzu juma'a biyun da ta wuce ɗin nan da gangan muka bar su? Ba da gangan ba ne. Saboda haka ko nawa ne ma, tunda ba da gangan ba ne, da yardar Allah ba ma cikin waɗanda za a yi mana baƙin ɗigo, kamar wacce riwaya da ta faɗa, a yi baƙin ɗigo daga juma'a ta farko, juma'a ta biyu a ƙara faɗin ɗigon kamar ka ɗiga tawada akan madubi, juma'a ta uku a ƙara faɗinsa, shikenan rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna ya tabbata kenan. Allah kiyaye mu. Wannan ita ce amsa.
Sai tambayar da take gaba a cewa, malam, menene hukuncin wanda yake cin abincin malamin tsubbu?
To abincin malamin tsubu, in ka ce tsubu, in dai boka ne, dan kasan akwai wayo da hikima da dabara. Wani lokaci a ce malami ne fa, to in dai malami ne sai ka ce to a ina yake koyarwa, a ina yake wa'azi, a ina yake shiryar da mutane? Shine aikin malami. Amma ce malami ne shi amma aikinsa ba da magani, ta an canja wa malinta suna kenan. Sai a ce mai ba da magani sunansa, ba malam bakan, ko ba haka ba ne jama'a? Saboda haka wanda aka tabbatar da cewa bokanci yake yi, kowane irin nau'i na bokanci, to tabbas abincin gidansa haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yahillu thamanul kalbi, kuɗin kare bai halatta. Sai dai wato bai halatta ka kiwata kare kamar da kake kiwata rago, Ka kai shi kasuwa a ɗaure, a zo a taya, a ga wanda ya fi mai da kitse a saya kaza, ka zo ka sayar ka karɓi kuɗin ka je ka kashe, haramun ne. Amma idan mutum ya yi wa karensa training, ya wahala, watakila ya ci kuɗi da yawa, an kai shi kaza, ya koyi kaza, don Ƙur'ani ya ce mana wato kare wanda aka yi masa training to ya halatta ko ya kashe dabba a farauta za a ci. Saboda me? Saboda an koya masa yadda zai yi. To idan mutum ya kiwata irin wannan kare yana aiki da shi wurin gadi ko gurin farauta ko wurin kama ɓarawo da sauran ayyuka da ake koya wa kare, to idan wata ya kashe maka irin wannan kare, to wajibi ya biya ka kima. Saboda haka ba sayarwa ake ba, kima ake yi. Saboda haka kimar wani karen ta fi ta raƙumi ma ba saniya ba. Saboda me? Saboda an koya masa ilmumuka da yawa. Kenan ba girman karen ake dubawa ba, ba kitsansa da tsokarsa ba, amma ana nuna me aka koya masa. To wannan shine ake da kima. Irin wannan kare ya halatta in an biya maka, in an biya kimarsa ka karɓa, don kuwa abinda ka kashe kafin ka koya masa wannan abu kuɗi ne mai yawa. To wannan in ba irin wannan karnuka ba, mutum ya kiwata kare ya kai ya daure a sayar a ci kaza kaza da sauransu ba, haramun ne wannan. Wa hulwanul kahini, da kuma kayan zaƙi na boka. An ce hulwan a madadin hulwa daga halawa ne, abu mai zaƙi. Aka ambaci kuɗin boka da hulwanu saboda yana samun sa ba wahala, kamar wanda ya samu suga kawai yayi ta sha, haka boka ko zuma, haka boka yake samun kuɗinsa ba jibin goshi. Saboda haka haramun ne. Wala maharul baghi, haka sadakin karuwa. An ce sadaki, an kira da sadaki a madadin a ce kuɗin da ake biya ake zina da ita, ma'anarsa kenan, abin da ake nufi kenan. Amma sai ya ce maharul baghi, sadakin karuwa, shi ma haramun ne. Matukar an san aiki sana'arta kenan, haramun ne a ba ta kuɗi kai kuma a ba ta baka ka karɓa, wannan haramun ne. Wannan hadisi ya inganta da isnadi sahihi a cikin Tuhfatul Hukam. Yace wattafaqu anna kilabal mashiya yajuzu bai'uha ka kalbil badiya. Wattafaqu anna kilabal mashiya, sun yi ittifaqi cewa karnuka na dabbobi, masu kiwon dabbobi, an koya wa kare kiwon dabbobi, ya juzu bai'uha, ya halatta a sai da ita, ya halatta sai da su, ya halatta ka kalbil badiya, kaman karnuka masu kiyayewa da gida ko kuma masu kiyayewa da gona. Amma wannan Tuhfatul Hukam ya faɗa al'asumi, a Shekul Asumi, amma sharhinsa da yawa sun yi ƙarin bayani, suka ce ba ittifaqi ba ne, ikhtalafu ne. Saboda haka magana mafi rinjaye ba a sai da kare, amma in an kashe maka karenka mai training za a biya ka kima. Ina fata an fahimci wannan. To na.
Sallu ala nabi.